Mun kayana.
Wallahi ban karɓo kuɗin ba.
Kamar ya ba karɓo kuɗin ba? Ina kuɗin?
Wallahi ban karɓo ba.
Wa ka ba kayan to?
Ni na manta sunansa.
A ɗin me? Ba za ka gaya min da kai mun ba?
Wallahi na manta sunansa.
In ba kai wasa ba ko in ban sassara ka na.
Kai, ki gyara kalamanki.
Kai,
Kai, yanzu yanzu nan wallahi.
Kai, shiru.
Kai! Kai, wani irin mutum ne azzalumi? Kai, wani irin azzalumi ne? Za ka sa yaro a gaban ka zaka wuka ne fa hannunka fa yanka shi za ka yi.
A'a, ranki shi daɗe. A'a, daman jiran irin ku ake yi wanda za ku yi faɗa akan wani abu idan ya faru. Dakata ko ma ka zauna. Zauna. Kai, tashi ka tafi gida.
Ba ka taɓa haihuwa ba, na ga alama kana tsofo kaman ka baka san.
Ranki shi daɗe, ya haƙuri. Ai irin ku ake so, ba irin munafukai ba wanda za su je su dinga wa mutane faɗa a guri suna sawa mutane ido. Amma ke gashi nan nan da nan kin yi magana kuma an ji.
Ka kiyaye.
Ba zan ƙara ba. Ya sunanki?
Sunana Ummi.
A wace unguwa kike?
A Gwammaja nake, layin yan jirgi.
Layin da jirgi ya faɗi?
Eh, layin.
To, na gode. Ai irin ku ake so masu yawan mutane faɗa a kan su daina abin da suke. Wallahi na daina. Ba zan ƙara yi ba. To ai dama mutane ne suke ta tsurku, ake ta wulabuci, ake tsurku. Amma da irin ku ne masu gaya mutane gaskiya, ai da ba ta kai ga haka ba. Allah ya taimake ki.
Ka kiyaye.
Na ai da gudu ma, da gudu. Fico.
Ɗan alƙali nagarta ba ta zali, mai kyan hali ba zai
Wawa ne ba sani.
Haba mai gida.
Ashe kai wa ke warka.
Mai gida.
Sha sha sha. Haba, wannan matan an gaya maka ana rigima kansu ne, baka ga mace ba kamar ita ta kanta.
Haba mai gida, duk lokacin da kace
Amaryar tawa, ƙaramin shege, amaryar tawa.
Mai gida, ka sallama.
Ya yi da Allah halitta.
Malam, ya ƙarfin jikin kuwa?
To, da sauƙi, sai dai wuyana ne nan yake mun nauyi.
Amma kana yin magana lafiya lau kuwa ba tare da ka samu wata damuwa ba?
Kai, na ai in zan yi magana nan makogaro na ka ganin ai sai in ji kamar zai tsage.
Wato wannan abin ya faru ne kasancewan tsayuwar da wuyan naka ya daɗe yi a wuri ɗaya shi ya sanya. Amma babu damuwa insha Allah. Akwai wani magani wanda zan rubuta maka wanda insha Allah idan ka amfani da shi za ka ga ci gaba. Za ka ƙara samun sauƙi sosai insha Allah.
To, na gode likita. Alaikum salam. Yawwa, shayi.
Akwai wani magani wanda zan rubuta maka shi, idan ka amfani da shi insha Allah za ka ƙara samun ƙarfin wannan wayan naka. Amma dai na gaba da shi ne a san mai takarda sai na rubuta shi insha Allah sai a nemo shi.
To, takarda ko? To shikenan. A je a samo masa takarda da biro sai ya rubuta magani.
Likita, wannan ita ce kanwan nan tare da nake faɗa maka ban samu zuwa da ita ba.
Ai gaskiya gara da ba faɗa mata ba. Gara ba faɗa mata ba.
Gaskiya ne, yadda take son babanta, gaskiya gaskiya tana son babanta sosai, shi isa ma ba mu samu damar zuwa da ita ba.
Kun yi daidai gaskiya da ba sanar da ita ba.
Gaskiya ne.
Hakan yayi sosai.
Saboda in aka gaya mata ne ta ga yadda halin da baban nan nata yake ciki.
Yawa, ka ga kuɗin. Nawa ka kawo? A kai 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 kai, me ka so? An kuci ne kai. Ana fito da kuɗi ne yanzu. Kawo nan.
Ɗan alƙali, ɗan alƙali, ɗan alƙali, ɗan alƙali. Komai rintsi zakara yana
Nan nawa ne?
200,000.
200 ka kawo?
Kare da cin hantar kura, komai kyawun mutum ya.
To, abin da za a yi yanzu, idan mun je kotu, idan alƙali ya tambaye ka, ka ce ka ga makocinku da baƙaƙen kaya ya gifta ta wajen.
Kawai abin da zan faɗa kenan.
Abin da na faɗa maki ne, me na ce ma?
Idan mun je kotu, idan alƙali ya tambaye ni, zan ce na ga wannan makocin namu da baƙaƙen kaya ya gifta.
Yawwa.
Kawai shine abin da zan ce.
Tashi ka.
Ɗan alƙali, ɗan alƙali, in ka ƙi kaji ba ka ƙi gani ba.
Duniya budurwar wawa, amma ga wanda ya yi ganewa. Wasu na biki, wasu suna, wasu mutuwa suka kokawa.
Ɗan alƙali nagarta.
Ga takarda.
Mai kyan hali ba zai yi kamar dodo ba. Ɗan alƙali, ɗan alƙali, ɗan alƙali.
A neme shi insha Allah, in ka amfani da shi in Allah ya yarda za ka ƙara samun ƙarfin wayan naka insha Allah.
Wannan shine maganin?
Eh, shine insha Allah, a daure a neme shi.
To. Kai, a je a samo wannan maganin. Eh, da Allah, eh, sai mu fara sha ko? Yawwa, eh, na gode.
Daddy, in cika maka kofi?
A'a, kar ki zuba da yawa. Yau ya taso yanzu yaushe zan samu sauƙin da zan sha da yawa? Ai sai a hankali. Ya isa haka, ya isa. Kin cika citta da yawa. Ke kika dafa amma ko?
Daddy, ya yi daɗi, ya yi ko na dai san ba zai yi.
A yayi, yayi sosai wallahi, yayi sosai.
So ka sha da yawa.
An karɓe ka kai, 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 ka kai, kai, wuce ku, ayi gaba, ayi gaba, a wuce a tafi wani, kai, a tafi bakin kankara, a tafi la bakin kankara, ɗauki hularka. Da me? Layi. To ya za a yi? Kai banko, zo mana, ku yi gaba, ku yi gaba. Za ka sai layin ka, kai buɗe mun buhun nan. Ina da kowai taka a ciki, taka. Ina zuwa mana, ka ta nan. Wani irin layi ne a ciki? Ƙarami ne? To, kawo abin da za ka kawo. To, ciro da kanka, ni ban iya cirewa ba, ciro da kanka. Hau motar ka ƙara gaba.
A nan ne SDU Trading Company inda nake gaya miki in nan, inda nake siyan dogunayen riguna da kike gani a jikina.
Okay, SDU Trading Company? Ai, kuwa na ga guri.
To shikenan, mu shiga. Wow, kalolin sun yawa, amma na fi son wannan.
Ina matasa da 'yan mata masu adon kece raini, ku garzayo SDU Trading Company domin ganin jallabiyoyi na zamani na maza da mata. Muna nan a cikin kasuwar Kantin Kwari a number 508 da kuma number 509 opposite gidan gwamnan Maradi, da kuma number 2 opposite gidan Labara, da number 6 da number 7 'Yan Hula Gandujiya Building, ko number 5 saman Bene Gandujiya Building. Lambar waya 08167113045. SDU Trading Company, muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari.
Ya sauƙin jiki kuma?
A jiki alhamdulillah. Sai dai fatan Allah ya ƙara kiyaye mu.
To amin amin.
Eh, jiki alhamdulillah. Allah ya kiyaye gaba. Allah ya kiyaye gaba. Wato likita, abin da yasa na ce in ka samu lokaci ka dawo ka zo ka same ni.
Na'am.
Shine ka san ita wannan rayuwar yanzu ba tabbas.
Gaskiya ne.
Ko ba haka bane?
Gaskiya ne.
Yawwa. Kuma wannan yarinya ta waje na Ummi, nan da kwanaki kaɗan za ta yi kandi. Shi yasa nake ganin cewa in dai ba damuwa zan baka aurenta. Amma ban san menene ra'ayinka ba.
Gaskiya ne.
Dan gaskiya babu wanda na yi mata, ban tsayin mata da miji ba.
To babu damuwa, na gode ƙwarai. Na gode da ganin kimata da kai har kai nazarin haɗa na aure da Ummi ita yarinya wajenka. Na gode, Allah sarka da kai. Zan je na tattauna da iyayena, insha Allah duk shawarar da suka yanke sai zo in same ka.
To na gode.
Insha Allah.
Yawwa dakta. Na gode ƙwarai. Madalla, yawwa. Yawwa. Yawwa, sai an jima. A shigo! Wane?
Salamu alaikum.
Alaikum.
Ai gurin kai ne mai gidan Eh.
Wurina? Wurina kuma?
Eh wallahi. Kai ne mai gidan ko? Na gajiya. Dama
Yi masa baba, wallahi wannan mai gidana ne. Shine sai ya ga yarka. Yanzu kuma duk duniya ba yarinyar da yake so, wallahi ta kwanta mai a rai sai ita. Saboda ni abin da nake tunani, wallahi ta sanadiyar yarinyar nan zai iya zama silar shiryarsa.
Gaskiya ne.
Wallahi wallahi tallahi baba. Shi yasa muka ce za mu zo mu ma bayani ka ji duk abin da yake faruwa.
Eh, salamu alaikum baba. Wato ainihin ita yarinyar Allah da ya haɗa mu da ita.
Gaskiya ne.
Ba mu san abin da Allah ya tsara ba.
Gaskiya ne.
Kuma ba mu san abin da Allah ya shirya ba.
Gaskiya ne.
Hakikanin gaskiya tarbiyyar yarinyar nan ya burge ni, ya ban sha'awa.
Gaskiya ne.
Yarinyar nan da muka ce za mu yi magana da ita, sai ta ce a'a, ita dokar gidansu ne sai an yi magana da mahaifinta.
Gaskiya.
Sannan za a yi magana da ita. Sai na saka yaro na, sai in ce je in bincika in gano ina ne gidan na mahaifin nata. Shine muka saka kayan mutunci.
Gaskiya ne.
Muka ɗan sako kayan mutunci, muka yi shiga ta mutunci, muka zo domin shi ne.
Ita yarinya ce ta ce nan ne gidan?
Yarinyar nan gidan.
Ita Ummu?
Eh, kamar haka ba za ta ƙarya ba ba.
To Ummi!
Sani na gajiya. Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya yi ka?
Ai wallahi mun ji daɗi sosai wallahi.
Aiki ya yi kyau ko?
Wallahi kai, ai sai dai kawai mu gode Allah.
Yanzu yana gida hankali kwance ko?
Yana can ma yana ta cin abinci wallahi.
Alhamdulillah. Amma da kana wani ɗarɗar, kana wani rawa, kana wani waye da sauransu.
Kai, gaskiya mun ji daɗi Wallahi.
Ai garin nan sai garin nan. Ko mutum ka kashe kar kai ɗarɗin zuwa ka gaya mu. Ni ne yaran alƙali.
Sosai ma kuwa.
Duk abin da nake so alƙali ya shi zai.
Gaskiya ne.
Bai isa ya ce ga yanda muke so ya yi ba. Dole abin da muka ɗora shi a kai shi zai hau.
Gaskiya ne.
In ya ki shi ma Shi ne kawai, karka damu.
Mun gode. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ka je kawai duk wani abin da ya taso, kowane irin abu ne, in dai jagwal ya kai jagwal, kawai kai mun magana.
To shikenan, nagode, Allah ya saka da alkhairi.
Ka je kawai, karka damu, karka damu, ka je kawai.
A sai an jima. Yawa, nagode.
Kana yin lamba ta ko?
A ina da lambar ka.
An gama. Ka je kawai, karka damu.
Nagode, sai an jima.
Waɗannan kin san su? Na ce tambayar ki nake yi.
Eh, na san su daɗi. Na taɓa shiga tsakanin su ne na same shi zai.
Eh, ka daina mata tsawa.
To.
Kuma silatta ne zai iya zama shirye.
Shirya yawwa.
Gaskiya ne.
Allah
silatta zai iya zama shirye. Insha Allah.
To shikenan, yanzu abin da za a yi. Ku je, zan yi shawara. Ba shawara ne to?
A cikin gida zai yi. Cikin gida.
Ah, to.
A gida zai
To, mun baka lafiya.
Na gode.
Ɗan alƙali, ɗan alƙali, ɗan alƙali, ɗan alƙali. Komai rintsi zakara yana cara. Wane kare da cin hantar kura? Komai.
Kin gani abin da na gani kuwa? Kin ga abin da na gani kuwa? Wannan wace irin rigima ce? Yaushe na taso kuma yanzu za su sake kwantar da ni?
Hukunci na Allah yana akan kowa, haka ne. Mu duba Ƙur'ani, zancen cikinsa ai ne. Yana akan kowa, ko da a ce sarkin gari ko gwamnan.
Ka ga wuri ko, abokina?
Kai, wallahi na gani.
Nan ne stall ɗin wurin da su daɗi na suke ajiye kayan abinci irin su shinkafa haka.
Wai na ga shinkafa ta kai 500 a ajiye, ya ake da ita, ba ta lalace ba?
Abokina, ko da ma ya lallace, yana da gidan gona, zai kai kuma zai ba dabbobinsa su ci, sannan kuma zai ba kifaye ma su ci. To menene a ciki, abokina? In dai da akwai rayuwa ce.
Kaga, zo mu ƙarasa.
Normal ne, abokina.
Ya kamata a ce yarinyar nan mu shirya picnic ɗin nan zuwa Tiga saboda mu huta, kuma ka san yarinyar za ta ɗan gayyato mana wasu ƙawayen nata.
Tuntuni na so na ma wannan magana, abokina, amma da na ga baka mun maganan ba, shi yasa kawai ni ma na lock up. Amma
No problem, ai yanzu an zo kan gaba. Dole ne mu sa recently time, ba za mu ɗauki long time ba saboda dole a yi chilling a gurin.
Kai abokina, wannan maganan na gaskiya ne. Kai, ka san wallahi tallahi sai mun nuna ma 'ya'yan talaka su ba komai ba ne, mu 'ya'yan manya ne fa.
A wallahi in na shigo area ma mota ko bi nake ta kansu, duk wanda ya ɗaga min.
Ai na san zaka iya, abokina, kai.
Kai, zo mu ƙarasa.
Mu ƙarasa kawai.
Kai ko wallahi kana da neman zuriya.
Gaskiya na matuƙar farin ciki sosai da abban ke zaɓa mai ke a matsayin matar zan aura.
Kai, na fi ka farin ciki gaskiya.
Ni da kewa fara ganin wani jina san wani.
Ba wani nan, na fi ka sa'an miji.
Tun da na zo duba abban ku da ya sake ka kawo masa kika kawo mata takarda ko a lokacin biki ne irin kallon da nake muke ba. Ni da ke wai wani son wani.
Kai, na fi son ka.
Gaskiya kam na yi murna sosai, na kuma ji daɗi da har abban ke amince min. Gaskiya na samu mar'atar salaha.
Ah, ni din ma dai ka san kawai dai.
Sosai ma kuwa.
To ai ni duk abin da zai sa ka farin ciki ina buƙatar shi.
Gaskiya ne. Yaushe ne auren mu?
Haka da sauri? Gaskiya dai ka ma fi ni zumuɗi da yawa.
Sosai ma kuwa.
Ta ai ka san wannan maganar tana wajen manya ba.
Na yi bincike, kuma bincike na ya tabbatar min da cewa yarinyar nan ba ta kawo.
Eh, in ji ubanwa.
Ni ne fa babanta fa.
Ita yarinyar ita ummin ce da kanta ta ce ba ta so na, ta kalli kekin kalli ƙwayar ido na.
Yarinyar nan na riga na mata miji, na ba wa likita na ita.
Likitan ka?
Kwarai kuwa.
To ka yanke wa likitan ka hukuncin kisa kenan a yau.
Gaskiya ne.
Na rantse da Asabar kai da Allah saurara ba a nan ba da Allah. A tsawon ka Muhammad zauna, babanmu ne ba kai, babanmu ne ba. Kai ka ba da yadda ita da Allah zai kayar ba mu. Babanmu ne ba. Baba ka yi haƙuri, yaran nan sai ana ja musu kunne. Amma idan an ba wa likita, likitan ba sai ya ware mu zauna a gurin ba.
Gaskiya ne.
Kake irin wannan a wai gaban unguwa mana.
Wallahi sai
Zauna wannan.
Na kwafi.
Baba, yanzu ita yarinyar nan da kanta za ta iya kallo na, ke za ki iya kallo na ki ce ba kya so na?
Na ba wa likita na ita.
Eh! Likitan ka?
Daddy, saya. Ni na yadda ina son ka.
Yawwa, an bai mace alƙali. To kai shiru mana.
Ku dakata ku ji sharaɗansa.
Amma da sharaɗi.
Eh, wani irin sharaɗi?
Ƙarya ne.
Kai, kai, ka zo da Allah. Ya malam halitta.
Sorry oga.
Ina jin ka.
Ina so ka hukunta min ɗan alkali. So nake kamar yadda ya kwantar da babana ka kwantar da shi yayi jinya kamar yadda babana yayi jinya.
Ya zo ya durƙusa a gaban ubanki ya ba shi haƙuri ya roƙi gafara ya alƙali. Zafi ne da shi ka san aure.
Sorry, sorry. Ya haƙuri, na sayar ta.
Ni so nake ka bashi kashi kamar yadda ya sa babana ya sha wahala, ya sha wahala.
Ki kwantar da hankalinki. To kina ji ko ba dan alƙali bane ba? To in dai dan alƙali ne sai na kawo shi a gaban babanki ya durƙusa ya sa gwiwoyinsa a ƙasa ya roƙi alfarman babanki a nan gidan. Sannan kai idan na ga dama ma zancen ɗan alƙali ma an daina, don idan ba sai na aika shi ba ce kege nake. In dai ɗan alƙali ne ba ɗan alƙali ba.
Waye ɗan alƙali uga?
Kai da ka da Allah gidan jirgai ne.
To ɗan alƙali waye ɗan alƙali?
Bai ne tunan Allah. Ni yanzu ba duk duniya matsala ta kawai ke idan Allah ya bani ke da komai ya ritaya.
Sorry, sorry oga, sorry oga, sorry oga.
Ɗan alƙali ba.
Eh, ɗan alƙali.
Idan dai har na je na aiwatar da ɗan alƙali izo idurkusa a gabanki ko kuma na aika shi kiyama ya tafi ya wuce, kin yadda za ki so ni?
Kina son ɓango ɗin nan? Bai, sa. Sorry sir, sorry sir.
Kin yadda?
Na yadda.
Baba, Ubangiji Allah ya maka albarka, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya raba ka da duniya lafiya. Ba ne ɗan alƙali ba, ba ɗan alƙali ne matsalar ki ba, Ba ɗan alƙali ne matsalar ki ba.
Alƙali ne.
Na rantse ba ɗan alƙali shi ne matsalar ki ba.
Shi ne damuwa na kuma shi ne matsala.
Ɗan alƙali har ita mutuncin surukai na ɗan alƙali ya zama mutuncin surukai na.
Sorry, Sorry,
Sorry,
Daddy, ka yi haƙuri Daddy, ka san me yasa na ce musu haka ne? Idan ban faɗa musu ba haka kana ganin wuka ba suke cirowa fa, sai su yi mana illa daga ni har kai ɗin.
To kina gani dai.
Ka yi haƙuri, kawai na san yadda na
An ce sutura ita ce mutum.
Wannan yasa bana wasa da sutura.
Nakan saka kaya kala-kala a ko da yaushe.
Nakan canja kala kamar hawainiya.
Nakan burge kaina da waɗanda muke tare.
Nakan kankaro kaina a wuraren da ake zance.
Sai dai na saka kowane irin kaya da Hausawa suke sakawa.
Nakan saka kaya irin waɗanda Laraba suke sawa.
Na tattara hankalina na maida ƙasashen Larabawa.
Sai dai yayin da kowace al'umma suke da kala-kalan style na kayan sawa.
Larabawa kayan su ɗaya ne kawai, jallabiya.
Na bincika me yasa kuma na gano dalili.
Babu wani kaya mai daɗin sakawa kamar jallabiya.
Taguwa ɗaya da wakiltar wando da riga.
Yanzu na tsunduma a cikin adon jallabiya, na buɗe sabon shafi na burgewa.
Wani abin daɗi shine idan kana buƙatar jallabiya ba sai ka je ƙasashen Larabawa.
Suna nan a SDU Trading Company wanda ke da shaguna guda huɗu a nan kantin Kwari.
Za ku samu kowace irin jallabiya ta maza da ta mata.
Ku buɗe sabon shafin adon jallabiyoyi na SDU Trading Company.
SDU Trading Company muna nan aurare kamar haka.
Shago mai namba 508/509 Tallafi Trading Company, opposite gidan gwamnan Maradi. Shago mai namba 2 opposite gidan Labaran. Shago mai namba 6 da kuma 7 'yan hula Gandujiya Building. Shago mai namba 5 saman Bene Gandujiya Building. Ko kuma ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobin waya.
Ɗan alƙali nagarta ba ta zali.